Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa barik wa karim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na wato mu ji daga malamanmu. A cikin ikon Allah da yardarsa, Allah ya kawo mu garin Kano, kuma Allah ya kawo mu wajen babban malaminmu kuma uba a gare mu, Sheikh Nazifi Alkarmawi. A muna ma malam barka da warhaka. Yawwa, masu kallo, ku biyo mu domin a ku san kuna ta magana wane ne Alkarmawi, wato yau za ku san wane ne Alkarmawi. Akarmakallahu, barka da warhaka.
Barka da akaramakallah.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Ga Tilawa TV ta zo gida.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi malam, muna godiya da kuma irin faɗakarwa da ake ma al'umma.
Alhamdulillah.
Muna ma malam barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Madalla. Akramakallahu, saboda yanayi na lokaci, za mu shiga tattaunawar kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Da farko masu kallo za su so su san wai wane ne Sheikh Nazifi Alkarmawi a taƙaice.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu ta'ala an jami'i sahabati wa tabi'ina wa ulama'il amilina was salihin amilin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu a ko'ina suke, na gaishe su gaisuwa ta addininmu na musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, to Nazifi wanda aka fi ganewa da Alkarmawi, wanda nasaba ce zuwa baba na Shehu Malam Karami, amma sunan shine Abdulwahid Muhammad Annazifi. Sunana kenan. Sunan malam na kuma a Shehu Muhammad Awwal, wanda aka fi sani da Malam Karami. Shi kuma ɗan Shehu Malam Hidiru, shi kuma ɗan Shehu Malam Abubakar, shi kuma ɗan Shehu Malam Musa, wanda aka fi sani da Mai Risala. Wani malami ne da shi ya shigo mana da risala ta Ibn Abi Zaid al-Qairawani nahiyar nan baki ɗaya, ya koyar da ita, ya zama daga gidanmu ne aka santa bayan Allah da suka gabata. Mama na kuma ita sai da Hajara ya Shehu Malam Adamu, shi kuma ɗan Shehu Malam Musa, Shehu Malam Musa ɗan Shehu Malam Muhammad, Malam Muhammad ɗan Malam Musa ɗan Abubakar. Shi kuma Abubakar ɗin nan shi ne wannan matarsa Sayyida Fadima, jika ga babban mujahidin nan wanda ya zo Kano ya dasa alkhairu, shine Sheikh Sharif Abdulkarim Magili. Mamanmu ta haɗe da shi, mutum bai so huɗu biyar shi su ne su. To wannan shine dai da suna da nasaba a taƙaice. Kuma haihuwa da rayuwa kamar yadda aka gan mu a Kano ne, nan unguwarmu can lungu ce ɗaya, gidan shehu mu Shehu Malam Karami, a makaranta nan gida aka haife ni. Na rayu gaban uwa da uba daidai gwargwado har kuma Allah ya karɓe su suka koma ga Allah.
Allah ya gafarta musu.
Babana ya tafi, sannan ban fice shekara 15 ba haka ya bar mu tare da kuma a gare shi muka yi karatuttuka Ƙur'ani, aka sauke, aka kuma ci gaba da karatuttukan ilimi da haddace littattafai da komai. Da kuma shine shehina da ya bani ɗariƙar sufanci, ɗariƙar Tijaniya, kuma daidai harkoki haka muka kuma ya kuma bar mu a hannun manya-manyan halifofinsa da almajiransa da abokansa, muka ci gaba da karatu. Akwai babban almajirinsa, yayan mu Shehu Malam Abubakar Yahaya, shine halifarsa. Ko bayan shuɗewarsa ya ban mu tare da shi, haka kuma aka yi ta ci gaba da karatuttuka har izuwa komawarsa ga Allah. To akwai malamai daban-daban. Kullum alfaharin da nake, malumman da malam babba ya haɗa ni da su, da waɗanda ni kaina na je na durƙusa gabansu, ban taɓa zama gaban wani malami mu rabu ba face sai dai mutuwa ta raba mu. Na samu yardar malamai daban-daban da kuma ijaza da izinoni nasu na koyarwa da koya Da iɗlaƙin izini na haka. To wannan suna da yawa batun.
Mm.
Na ta mun karatun Ƙur'ani muka shagala da karatuttukan ilimai.
Na'am.
A haddace wannan littafi, a haddace wannan littafi, a haddace wannan. Da muka haddace Ƙur'ani aka kama ilimomi.
Mm.
Daga baya muka zo muka waigo muka tantance muka daɗa waigar Ƙur'ani.
Mm.
Ganin waƙoƙin shi'irul jahili, waƙoƙin nahawu, tasarifi, alfiya, alfiya ana ta haddace.
Mm. Na'am, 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 na'am,
Sai kai bari mu bar komai a zo a yi hidima.
Mm.
Aka yi ta Alƙur'ani kuma to alhamdulillahi.
Mm.
Kuma ba mu gushe ba muna ci gaba da karatuttuka gurin waɗannan manyan bayin Allah. Wannan bai hana mu shiga karatun zamani ba.
Mm.
Inda muka shiga mun yi firamaren mu na Islamiyya na Haddatu nan Gwammaja mun gama, mun tafi Aliya mun samu certificate na wato ainihin sakandare.
Mm.
Sannan ma shekara 4 ne ba siri siri system ɗin nan.
Na'am, system, na'am.
Muka tafi Bayero diploma, muka dawo muka kuma komawa aka yi digiri aka yi abun nan. To har izuwa dai yanzu muna kan karantarwa da karantu da kuma talifi rubutu.
Mm. Na'am. Na'am.
Shine babban dai abin da daga baya ma muka sa kai muka zo muka dinga ci gaba da karatun masters aka zo aka yi doctor.
Mm.
Duk wannan kuma duk bayan an sa kai ne.
Allahu akbar. An sa ƙwarai ƙwarai.
Eh, to haka dai rayuwa ta tafi amma har gobe ba mu gushe ba muna ci gaba da hidima ta ilimi da tsayawa karantarwa da rubutu kullum a cikin talifi muke.
Mm. Mm. Alhamdulillah.
Wannan shine kaɗan dai daga rayuwar.
To alhamdulillah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kun san shi ɗan jarida koko zan iya cewa wanda yake ta'aliki da abin da ya shafi malanta da almajirai. Kar ku manta gidan namu mun ce Tilawa TV.
Eh.
To duk wani abu da malami zai faɗa to shine ake amfani da shi ta yarda kai ma za ka gina rayuwarka a kai domin koyi. To ni yanzu malam tarihin nan kawai da ya bayar, na yi wani karatu da na yi shekara 30 ban yi shi ba kuma har yanzu ina kan yin shi.
Allah.
Zan kuma faɗa muku ku ji. Malam idan kuka ji nasabarsa ya faro daga nasaba ta mahaifi kuma ina ga sai da ya tafi kakanni wajen huɗu zuwa biyar. Yanzu dukkan ku nan masu sauraro na ce kowa ya kawo min nasabarsa kaka na biyu na uku za a shafa ba. Aka koma ɓangaren mahaifiya.
Ƙwarai. Eh, ƙwarai.
Malam ya tafi nasaba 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 kakanni wajen biyar. Wannan tarihi yana da muhimmanci a musulunci.
Gaskiya.
Ni kaina da nake magana da ku yanzu ina nan ina bibiyar nasaba tawa.
Yauwa taka.
To na dai kai na uku yanzu.
Ƙwarai.
In Allah ya yarda ni ma zan kamo malam.
Na'am.
To Allah.
Ai da yake tarihin lokaci ne babu.
Ina ba lokaci.
Ai ni ta uwa da uba hakan Adamu zan kai ma. Ai mu a
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
wallahi to muna gode Allah, Allah saka musu.
Allah to Allah ƙara wa malam lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Hidimar da suka yi na tsayuwa domin tarbiyya da kuma ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu wannan lada suna kwance Allah ya musu rahama.
Amin, amin.
Akramakallahu na gaba abin da za mu shiga shine wato akwai karatuttuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu albarka.
Alhamdulillah.
Wanda duk mutumin da yake bibiyar social media da ana nuno ka zai ce ga malam.
Allah ka.
Ana nuno malam zai ce ga malam. Kuma wannan yana da alaƙa ne da yanayin yadda malam yake ƙoƙarin nusartar da mutane abin da ya shafi zamantakewa na auratayya janiban guda biyu, ɓangaren maza da mata.
Gaskiya, gaskiya.
Tunda zan iya cewa wannan kamar ƙalubale ne mu a ƙasar Hausa. Har in ka tafi neman auren da ba ƙabilarka ba kana Bahaushe sai ga ana maka wani yarfe, ana maka. To menene ya jawo hankalin malam na yanda yake ya ɗauki wannan ɓangare haka wanda duniya yanzu ta riƙe shi?
Bahaushe ne. Ƙwarai. Alhamdulillah. Gaskiya to alhamdulillah kuma abin da ya sa hankalinmu ya tafi nan ka san kowane abu yana da asali.
Na'am, na'am.
To asalin rayuwa kakaf ɗinta aure ne.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma albarka da samun haske na ɗan adam duka yana samuwa ne daga tushe shine uwa da uba.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Idan rayuwar uwa da uba ta gyaru ta yi kyau, uba ya ba wa matarsa haƙƙinta ta ba shi haƙƙi, to za a samu kyakkyawar alaƙa da kyakkyawar wato ladabi da biyayya.
Mm. Mm.
To duk sanda aka samu kyakkyawar ladabi da biyayya tsakanin mace da miji, dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana su mata ya sanya mana su ne ya ba mu su ne don su zama soyayya gare mu da rahama da jin ƙai.
Na'am. Na'am.
Allah ya sanya mana su ko mawaddatan wa rahama.
Mm. Na'am.
To tunda mawadda da rahama in ta samu, to sai kaga an samu ɗa'a.
Na'am, na'am.
Ita kuma in aka samu ɗa'a to abin da zai fitar na natija sai a samu 'ya'yan kirki.
Na'am, na'am, na'am.
Shi sa muka liƙe wannan maganar zamantakewa ta yi kyau.
Mm.
Mace ta bi miji, miji ya tausasa wa mata, ya kiyaye haƙoƙinta, ta kiyaye haƙoƙi, domin idan ran miji ya yi daɗi ya sa albarka ga mace, to za ta samu 'ya'ya na kirki.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Amma idan ran miji ya zama ba daɗi, rayuwa yake da ke irin mafi yawan yadda ake yi yanzu, ba kawai ina zaune da kai, to ba za a samu abin alheri ba.
Kawai ina zaune da ke ne
Discipline yana nan tafe ga matan nan, kuma in abin ya faru zai haɗa society ne ya janyo damuwa. Domin ba a samu yara masu albarka ba, to kin haifi 'ya'ya ba ki bi miji ba, ba ki shakkan miji ba, ba ki girmama miji ba, to wannan fa wajibi ne. Laƙar halakal insana fi kabadin. Wannan kabadin hidimar da fargabar dole duk ɗan adam yana da ita. Idan mutum ya kauce mata kuma tana nan gaba za ta same shi.
Shi. Mm.
In baki ji shakkan miji ba, baki girmama shi ba, baki biyayya, ɗan da kika haifa ne zai zo ya dinga firgita ki nan gaba.
Gashi nan kamar yadda muke gani yanzu.
Gashi ana gani 'ya'ya sun zama su ne.
Subhanallah. Subhanallah.
To wannan shine muka hanga muka yi ta abun nan har ma na rubuta littafi wannan an karanta shi ma duka a gidajen rediyo, Alƙaulu Saduq ɗin nan fi zikiri salasatu huquq ɗin nan.
Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Babban littafi ne, komai daki daki yadda mata Manzon Allah ya zauna da matansa da yadda sahabbai suka yi da irin rahamar da take tsakani da inna 'ya'ya waɗanda mata suka yi biyayya ake samun 'ya'yan kirki.
Mm. Kirki. Na'am.
A kowane fat na rayuwa in ka ga ɗa mai arziki mai albarka, to babarsa ta yi biyayya a kowane ɓangare.
Madalla, madalla.
Saboda haka wannan ganin cewa duba da asali domin samun natija shi sa muka liƙe wannan, duk da cewa akwai darasussuka daban daban da ake ta yi, amma dai wannan, dan ka ga mutum yana zaune da mace bai san darajarta ba, ko tana zaune da miji ba ta san darajarsa ba, ka ga ba daɗi.
Mm. Mm. Da ake yi. Na'am. Mm. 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 Ba daɗi ƙwarai, ƙwarai.
Eh,
To alhamdulillahi, a mafi yawancin karatuttukan malam za a ga akwai abin da ake kira kamar nishaɗantarwa da kuma abin da ya shafi wasu a wani yaren sai su ce kamar barkwanci barkwanci.
eh haka.
To malam, har wasu na zauna a wani gari na kusan gabacin ƙasar nan da ake da na ji wani yana kata musamman da su mazan yasa ake kawo wannan yadda karatun zai shiga.
Eh, ƙwarai ƙwarai haka ne. Ka san ko masu magana a Laraba suna cewa likulli insanin usulubun khasun lahu.
Eh. Na'am, na'am, na'am.
Kowane mutum yana da usulubinsa.
Na'am, na'am, na'am.
Yanzu wani idan zai zo ya yi wa'azi a gane sai ya yi faɗa faɗa.
Sannan za a fahimta.
Wani kuma sai ya ba da barkwanci da dariya abin zai shiga zai gano.
Na'am, na'am, na'am.
Wani kuma halittarsa ce in ya tashi faɗa faɗan yake ba ka da yadda za ka yi ka sa shi.
Haka yake dama. Na'am, za ka yi ƙwarai, ƙwarai.
Wani kuma taushi taushi ne da shi daban da kamar ni kaga.
Akaramakallah.
Ni ban iya faɗa ba. Duk yadda zan yi jawabi ko rigima aka yi zan faɗa dariya zan ba ku.
Akaramakallah. Dariya.
Ba wai ina so in ba wa mutane dariya, ɗabi'a ce.
Eh, amma ɗabi'a ce. Eh, to ka gani alhamdulillah.
Haka ko muna university in aka yi karatu, idan ba a gane ba ko ana da wani uzuri, ba ma bari malami ya fita, da barkwanci zan tsai da malami sai ya ƙara yi mana tauri.
Mm. Alhamdulillah.
To sai na zama abokin kowa.
Na'am.
Ni ba wai ina kallafa wa kaina na wai wani abun ma ni ma idan na zo na gani sai
Allahu akbar. Eh, sai ka a'a ɗabi'a ce. Zai baka dariya.
To wannan ɗabi'a ne, amma ba wai kuma sai usulubin ya zamanto yana daɗaɗantuwa ga mutane suna ganewa, ba wai da wai niyyata ba ne.
Akaramakallah. Eh. Mm. Mm. Sosai, sosai. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ana, ana faɗa kuwa gaskiya kuwa.
Eh, ƙwarai, wallahi.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin, amin, amin.
Akwai karatuttukan malam da na gani guda biyu wanda ban taɓa manta su, wanda malam ya yi wannan karatuttuka ne ga mata.
Na'am.
Kuma malam ya fito a lokacin malam ya yi nasiha mai tsawo wanda kai karatuttuka akan abubuwan da mata ba sa yi a kan mazaje na haƙƙoƙin da ya kamata su sauke.
Eh, ƙwarai.
To a wannan lokaci malam bai sani ba. Allah shi ya sani. Dan da na ga karatun ni na ɗauka kuma na sa shi a Tilawa TV.
Allah akbar.
To da na sa shi a Tilawa TV sai mutane mata, maza, a na maza ne malam ka fara afuwan.
Na'am. Allah akbar. Eh, eh.
Ka yi ma maza tatas.
Gaskiya.
Yauwa. To sai mata suka dingi lakin ana comment.
Eh, eh, an ji daɗi.
To shi ke nan ina zaune kuma sai ga malam ya hau kan mata su ma.
Kamata ne ƙwarai.
To da na sa na ce shiru.
Eh.
Na ce to ku yanzu ba za ku fito kuyi magana ba an taɓa ku.
To, eh.
Na ce to malam suna maka waya ne in an taɓa wannan a ce to mu.
Ai ni ba mai samu na ma. Saboda yawa za ka ga rashin adalci.
Eh. Mm.
Iyayenmu ne mata.
Na'am.
Na taɓa ba da lacca ga mata, na ce ko iyayenmu ne kaza, suka dinga wani irin abu. Na ce a to ku tsaya, mu ma iyayenku ne.
Yauwa.
Ai mu ma maza iyayen mata.
Na'am.
Saboda haka za ka ga sau da yawa mata suna da wani matsala. Ko matanmu na arewa ko Hausawa, ba mu da wata matsala tare da su sai abu ɗaya. Ɗaya ne tak. In an raɓa na biyun ma, to na ɗayan ne ya janyo shi. Girman kai. Za a ce ko da kuma rashin sani. Shi ko rashin sani girman kai ne yake janyo shi.
Ya kai ke jawo shi. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Idan ba don haka ba za ka ga abubuwan da sauƙi. Kuma su suna so a ce maza ne, maza ne, maza ne. Da an zo ma a maganar da za a ce mata ne, za ka ji sun yi shiru.
Sun yi shiru, na'am.
Ta wata mata da na raba wata rigima daga nan wajen Katsina. Mata ne da mijinta, ga gida ga gida da wannan, duk sanda wannan yayi wani abu sai ta sa shi yayi, mijinta ce ne. Komai yayi sai ta ce yayi. Mota wannan ya canja sai da ta sa ya siyo irin ta. Fenti yayi a gidan sai da komai in yayi. Sai rannan yayi amarya.
Shi kenan.
Sai shiru shiru bata ai ya kamata ki ce yayi.
Eh, yayi.
To da kansa ne ya ce to komai sai ki sani nan in wane yayi.
Eh, yanzu gashi ya yi amarya ba
Yanzu da yayi amarya ba za ki sani, kuma kin san ina da halin yin.
Kuma baki tare ba.
Sai ta ce ka ga me, ka ga wannan ba fa na san irin wannan. To ka ga wannan ai ya zama son kai.
Yanzu karatun ya fito mai fili.
Ka ga ya fito fili. To haka, saboda haka dole ne a abun nan ɗin mata kuma kullum kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana wastausu bin nisa'i khairan.
Eh, na'am. Mm. Khaira, na'am.
Su mata a kowane yanki da kowane ɓangare za ka ga sai su ne ababen a tausayawa.
Mm, mm,
Duk sanda za mu ɗauki jara'a ta mazakuta mu ƙi kulawa da mata, mu ƙi tausaya musu, sai ka ga an shiga garari.
mm, mm, mm,
To tun da har za su ji an yi nishaɗi, su ɗauki darasi, su amfani da shi, sai muka ce to alhamdulillah.
mm. Su yi amfani da shi. Mm. Na'am, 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 alhamdulillah.
Eh,
To Allah ya saka da alkhairi.
amin akramakallah.
Allah Ubangiji ya ba da lada ya sa a cikin mizani.
Amin, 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 amin.
Sai abu na kusa da ƙarshe, saboda yanayin lokaci, malam za mu so mu ji yanayin alaƙoƙinka da wasu malamai.
Na'am.
Musamman za mu kira malamai ko ɗalibai kuma ta kowane janibi.
Eh.
Ina nufin ko ba ɗan Tijjaniya ba ko ba ɗan Ƙadiriya ba ko ba ɗan ya malam yake mu'amala da wannan dan yanzu in banda midiyar haka ban so in ce wani abu a kai ba amma zan faɗa.
Ko, eh, eh,
So ni lokacin da na fara kallon malam gaskiya ban san malam ɗan ɗariƙa ba ne ko ɗan izala ba ne.
eh, eh, gaskiya.
Saboda saƙon da yake bayarwa ni shine. To menene alaƙar malam da waɗannan irin?
Allahu akbar. Eh, to, to gaskiya muna da alaƙoƙi da dukkaninsu.
Na'am.
Saboda ni dai gaskiya Allah bai sa na taɓa ganin wani da laifi ba.
Allahu akbar.
Ni dai duk abin da za a yi, shi sa ko a fatawoyi ina faɗa ko a masallaci, idan har malami ya ba da fatawa, to a dubi asalinta wacce za a iya saɓani ce.
Mm. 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 Na'am.
Akwai fatawoyin da ba a saɓani.
Saɓani. Na'am, na'am.
Idan malami duk karatunsa in ya zo da wata fatawar da ba saɓani a ciki ya kawo saɓani, sai a yi challenging ɗinsa kuma a yi masa ca.
Mm, mm, mm. Ca ce ya aka yi haka.
Amma akwai matsaloli a addini da kowa yana da dama, kamar inda Imamu Shafi'i aka kawo matsala, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, manyan ma duk suna nan sai Imam Malik.
Mm.
Amma sai ya ce to ni kaza na ce.
Mm.
Dan me za ka ce kaza? Su Malam ya ce hum rijalun wa nahnu rijalun.
Mm.
Abin da kuwa ya janyo Imamu Shafi'i ya faɗi wannan matsalar mukhtalafa ce.
Mm. Na'am, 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 na'am.
Amma akwai matsaloli muttafaqai ana faɗa.
Kai. Mm.
Ko wani ne a bayan addini ya jiyo an yi wannan saɓanin sai ya ce tir.
Ƙwarai kuwa saboda bai kamata ba.
Bai kamata ba. To ni saboda haka idan ina sauraron wato 'yan uwa, wato masu hidima addini, masu kishi a sunna, masu soyayya ga ma'aikin Allah da kuma ƙoƙarin ganin rayuwa da mutane da ɗalibai ta gyaru, ni burge ni suke.
Mm. Mm. Mm, Mm. Allahu.
Har da wannan zai zagen ma, amma ni sansa nake.
Mm. Mm. Saboda ai akwai abin da za a ƙaru a kan shi in ya faɗa ƙwarai kuwa.
Eh, akwai, saboda yana da amfani.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Na ce ko a titi ko ga mutum ana tambayarsa me hukuncin kaza me, ku girmama shi.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce malamai ababen girmamawa ne gurin Allah.
Mm.
Saboda haka in dai wane ya amsa sunansa na malam ta kowane ɓangare ne, girmama shi.
Mm. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka ni gaskiya kowane ɓangare ina da girmama, ina kallon su da bi'ainil ihtiram.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma kowannensu ya sani.
Allahu.
Saboda babu wata alaƙa da ba za ta zo ta ƙulla mu ba mu haɗu in muka haɗe da kowa daga cikinsu.
Na'am. Mm.
Za to ai abin da yake na asali dai ya haɗa.
Ya haɗa.
Asalin dai ana tare.
Mun kwaɗe a to reshe me zai to wannan shine abin da yake akwai.
Na'am, sai dai reshe kuma sai a Na'am, na'am, alhamdulillah, alhamdulillah.
Har kullum ina ta ƙoƙari akan cewa an ga cewa mu'amala da kowane ɓangare ta zama mai kyau.
Na'am.
Kuma ɗariƙa da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake sa bayi kowa da irin abin da yake ake ƙaddara masa. Wani ya dubi ɗariƙa ya ce ba ta yi ba, ba ta da kyau. Tunaninsa ne.
Mm.
Idan Allah ya zo masa da wani canji ko wani haske ya gano abin nan yana da kyau, wata rana sai kaga kun haɗu a da'ira kuna yi.
Mm. Mm.
Wani kuma yana ganin cewar kai wannan harka da ake yi cewar kaza ba kyau, kaza ba kyau, komai a ce bid'a ne wa ka ba daga nan ne ake ta rigima ba.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Wanda da mun nutsu mun gane babu rigima.
Mm.
Addinin gabaki ɗaya yanzu kakaf ɗinsa bid'a ne.
Mm.
Babu abin da ba bid'a ba.
Mm. Tunda zuwa yayi ba faruwar shi yanzu ne yake ta faruwa da ba da wasu abubuwa.
Ba ruwan yanzu ne duk abubuwa. Misali abin da nake nufi, abin duk da yake taimakawa addinin, ai yanzu mu ba ofishin Annabi muke ba, muna ci gaba da aikinsa.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
To yanzu ba yanzu Manzon Allah ya yi wa'azi da wannan.
Da kyamara.
Addini fa muke ciki.
Mm.
Yanzu akwai wanda ya isa ya zo ya ce ba aikin addini muke, ko akwai wanda zai ce ba aikin Annabi muke?
Babu, babu. Babu, babu, babu.
Amma akan abubuwa na bid'o'i muhassanai wanda da albarkacin mai sunnar Annabi alaihi salatu wassalam aka samu wannan.
Mm. Mm. Mm.
To ire-iren waɗannan sai nakan ɗauka kawai wani in yi zafin in ya gano ya fahimta sai kaga an abun.
Mm.
Amma in kai zafi wannan yayi zafi ba za a fahimci addinin ko ba zai ci gaba ba.
Shikenan ba za a fahimci juna ba. Ba zai, ba za ku saƙon da ake so a isar ba zai isa ba.
Ba zai shi sa muke zama da kowa lafiya.
Alhamdulillah.
Eh, ko a mu ɗariƙa ma za ka ga akwai shan bamban.
Mm.
Kowa akwai fahimtarsa. Akwai wani yana nan ya shiga ɗariƙa yana ganin ya kai wani matsayi, ya san Allah, shi sallah ma ya daina, ya gama, ya haye.
Mm. Mm.
To kaga wanda ya bar sallah ai kafiri ne.
Allah.
To amma ya za mu yi mu janyo shi ya gane ya dawo?
Ya gane cewa ga wannan kan kuskure ne.
Da fushi ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba dole sai da.
Kuma daga cikin abun ma da nake so in daɗa jan hankalin malamai na kowane ɓangare a nahiyar mu ta ƙasar Hausa, har yau maguzawa sun fi mu yawa.
Mm. Mm. Mm.
Ƙauyukan nan maguzawa ne zunƙur. Wannan mu muna cikin birni muna AC muna rigima da juna ga ayyukan Annabi allo an bar shi.
Mm. A lungu an bar shi. Mm.
Nan wajen wannan garin nan Gwarzo, ƙauyukan nan in ka je wajejen Kura, in ka shiga mu ga mota manya manyan nan shiga mu janyo su addini.
Gwarzo. Mm. Mm. Allahu akbar.
Na samu wani mutum yana da mata 64.
Mm.
Dukkaninsu masu 'ya'ya da kowa. Abin da zai baka mamaki, a cikin matan nasa akwai 15 'ya'yansa ne shi ya haife su.
Kuma ya aure su.
Kuma duk kowacce a 15 ɗin nan ba wacce bata haihu da shi ba.
Na ruwan kwaɗo. Wai!
To kwaɗon ma kuma ba gishiri.
Inna Ba gishiri ba magi
To duk mu ko muna nan birni muna rigima da juna.
Akan abin da ba.
Wannan aikin kuma yana nan. To da yawa akwai mutanenmu za ka ga an muna haɗuwa da su akan irin wannan. To saboda haka akramakallahu ni alaƙata da kowane malami na kowane ɓangare mai kyau ce, tunda dai ni ne na san asalinmu ɗaya.
Mm.
La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kuma magana akan ilimi da fatawoyin da ba su da saɓani, ya kamata masu wa'azi su hutar da kansu.
Mm. Mm.
Yanzu idan misali mutum ya zo da matsalar da in ya faɗe ta shi kankin kansa ya san za a iya ma dukansa.
Mm.
Yanzu an taɓa samun wani ya zo da matsala ya ce arkanul Islami shida ne.
Mm.
Wannan ittifaƙan ne hatta a wajen musulunci suna da labarin wannan.
Haka. Wanda ba musulman ba sun san wannan, suna labarin haka yake biyar.
Ko wani yau zai zo ya ce mana hamsu salawatu arba'u salawatin ne. Ko wani zai zo ya ce mana yau asuba raka'a huɗu ne, ga wani saɓani.
Na'am. Mm.
To abin da ya kamata mu gane, waɗannan mas'alolin su ne suke da ittifaƙin ba a ihtilafi cikinsu.
Na'am, na'am.
Amma akwai mas'alolin da a buɗe suke.
Mm.
Zan iya karanta hadisi abin da na fahimta daban, abin da ka karanta ka fahimta daban.
Mm. Mm. Fahimta na'am, na'am.
Idan ka zo da fahimtar ka ba zan kuskurantar da kai ba.
Na'am, na'am.
Kamar yadda idan na zo da fahimtata sai dai in muna da alaƙa mai kyau mu tattauna don mu samu sawaba mu tsaya gu ɗaya.
Mm. Tauna. Na'am, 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 na'am.
Wannan na alaƙar mu ne.
Na'am, na'am.
Don yanzu kamar misali akwai a malamanmu na mazhaban Malikiya wanda zai ce da matarsa tashi ki fita, saki ne.
Mm.
Ko kuma tafi gidanku.
Mm.
Ka san ko kaga ko mai askari ya kawo maganan nan cewa wanda ya kori matarsa ki tafi gidanku ta saku.
Mm. Mm.
Sai dai kawai rangwamen da suka yi a tambaye shi nawa yake nufi.
Nawa, nawa kake nufi? Mm.
To wani malaman kuma a mazhabar a Malikiya sun ce tashi ki tafi gidanku ko tashi ki fita ba saki ba ne.
Mm.
To ire-iren waɗannan waɗanda suke su resa ne bai kamata a to ire-iren waɗannan, amma ka gani tushe kuma duk abin da za a yi, dai za a yi adalci a harkar ilimi da harkar shiryartarwa a addini.
Rassa ne ba saki suna. Na'am. Mm.
Idan mutum ya zo da abin da ba wanda yake muttafaki a kansa ba, aka zo da abu, to ƙoƙarin da za a yi an ce an yi challenging ɗin mutum, to wanda iyin nan a yaba masa in dai ba zagi ya yi ba, don gyara yake.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma shi ne taimakon addinin da kuma taimakon sunna da kuma taimakon wanda ya fatawar.
Wanda ya na'am. Wanda ya yi fatawar. Wanda ya yi fatawar. Na'am, na'am, na'am.
Ha, to za a ƙyale, ai kaga ɓarna.
Shi kenan. Na'am, na'am, na'am.
To wannan irin wannan shine babban abubuwan da yake mu da yake kaga in ƙasashen kamar a Egypt, a Masar, in aka zo da wani abu yanzu yanzun nan za a zo, ko da kai baka yarda da abun ba, ni na yarda da shi, kana yi ina yi, za mu zauna a baka yardan ba ni kuma a na yardan, kuma ko muna yin abin da zai zo a warware hujja.
Mm. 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 Na'am. Kenan.
To wannan ne mu ba ma yi an kasa.
Har yanzu an kasa. To Allah ganar da mu.
Albarka Allah muna kuma raja'i tunda ana samun ci gaba, ilimi na ƙaruwa, hanyoyin yaɗuwarsa suna samuwa.
Mm. Na'am, na'am. Yana ƙaruwa. Na'am.
Muna son Allah ya yarda Allah zai nusar da mu haka.
To Allah Ubangiji ya.
Kuma ci gaba da wa'azi da zakarar da bayin Allah wannan ya zama wajibi.
Mm. To Allah Ubangiji ya ƙara lafiya.
Eh, Allah amin akramakallah.
Allah kuma ya daidaita al'amarinmu ya haɗa mu akan wannan igiya.
Amin ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saka da alkhairi. Malam mun gode. Daga ƙarshe, saboda muna fuskantar yanayi a ƙasan nan tamu wanda ya shafi abin da ba naku ba ne.
Na'am.
Dan ni kullum ban sani ba, ni ma yanzu ko fahimta ta ce ko za mu samu saɓani da malam.
Eh, gaskiya.
Ni nakan ce siyasa ba ta malamai ba ce. Mu dai malamai iyaye ne kuma su ba da shawara.
Gaskiya. Iyaye ne na kowa.
To daga ƙarshe ban san na'am to ba mu yi saɓani.
A fahimtar mu ɗaya. Eh, gaskiya da mun saɓa zan faɗa.
Ba mu yi saɓani ba a nan.
Eh, gaskiya.
To malam, wane shawarwari za ka ba al'umma musamman ta yadda za a fuskanci wannan siyasa a yi ta yadda ya kamata, ba cin mutunci, ba zagi, kar mutum ya je ya kai kanshi koko uba ya bar yara su tafi inda bai kamata ba, yau a ce gashi an cire ma wannan kaza an yi to a kan siyasa.
Na da
Malam, ya kamata a jawo hankalin al'umma musamman iyaye wanda nauyin yana kansu kuma kamar yadda ka faɗa a baya, wani lokaci akan samu kuskuren ne tun daga wajen auren.
gaskiya. Eh, tun daga wajen aure gaskiya.
Eh, to malam a ɗan jawo hankali a taƙaice saboda lokaci saboda wannan.
To, eh, to gaskiya hankalin da za mu ja a taƙaice a nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gaya mana wala tulqu bi aydikum ila taluka, kuma Allah ya gaya mana qu anfusakum wa ahlikum ila.
Ila wa ahlikum nara.
To wannan shine ya zama wajibi iyaye su yi kaffa kaffa da 'ya'yayensu, su tsaye da su a matsaya ta musulunci ta sunnan manzon Allah, ta inda za su fuskanta ba ta shirme ba. Domin akwai abubuwan da mutane ba sa lura da shi ne ko kuma masana suna ƙyalewa ne. Ka san an ce la'anta ta fito daga manzo zuwa ga wani bawa ya kaɗe. To akwai la'anta guda biyu daga bakin ma'aiki zuwa ga mutum. Ta farko dai ma'aiki ya yi la'anta a hadisi ingantacce ga mai yin ƙabilanci.
Mm.
Ni ƙabila ta Fulani ne, kai Bayarabe ne, duk addinin da ya haɗa mu ina ƙin ka don baka yare na ba, to kaga la'anta annabi tana nan.
Mm. Ƙabila ta. Mm. Mm. Ga addini ya haɗa ku amma kai ka kawo ƙabilanci.
Amma ƙabilanci.
Mm.
Na biyu, faɗa da wani saboda faɗan wannan da wani.
Mm.
Ban da faɗa da kai, fushi yawwa.
Masu fushi da fushin wasu kenan. Ah.
To wannan abubuwa mutanenmu suna da sakaci da shi.
Mm.
Kar mutum ya ce dan yana da siyasa da wani, wani baya wannan zai yi faɗa da wani ko zai yi gaba da wannan, wannan zai shiga la'antar ma'aikin Allah.
Mm. Mm. Allah ya tsare.
Kuma ya kamata babban abin da za mu yi wa lamarin siyasar mu ɗamara da shi addu'a da shiryatarwa da kuma tsayawa a kan tafarki da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Na'am.
Ba yau aka fara ba, ya magabata suka yi, amma irin waɗannan abubuwan da ake yi a yanzu ba haka aka yi ba.
Mm. Mm.
Rigingimun siyasa dai an san ta tuntuni.
Tuntuni, ƙwarai kuwa.
Amma yaya yanzu ake yin irin ta yanzu? Ai kaga ba ta da kyau.
Ba ta da kyau.
Saboda haka ya kamata mu fuskanci Allah, mu kuma yi koyi da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin tarbiyyantar da 'ya'yanmu da duk wanda suke ƙarƙashin mulkinmu, don su samu rayuwa mai kyau, su samu nutsuwa, kuma su samu yin abin da za su taimaki kansu, su taimaki waninsu.
Alhamdulillah.
Dan malam yana cewa wa anna khaira ma atana wa shammara bihi alfata ma fihi naf'ul lil wara. Mafificin abin da mutum ya fi dacewa ya tsaya ya zage damtse ya yi abin da zai zama akwai amfanin halitta a ciki. Kuma Shehu mu da ya zo Kano, Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, a nan Kano yake faɗa cewar mu haɗa kanmu, mu so juna. Kar mutum ya sake ya zama bai amfanar da kowa komai ba, mu dinga amfanar da halittar Allah. Ka yi ƙoƙari ko da iya gidanka da matanka ka amfanar da su, ko abokan hulɗarka dai a rayuwa ka amfanar da su.
Na'am, na'am.
To idan har ka zama rago, ka zama marar ƙarfi, ba za ka iya amfanar da komai ba, Shehu ya ce to alal aƙalli ka yi ƙoƙari kar ka cutar da kowa.
Da wani. Na'am, na'am.
La darara wa la dirara.
Na'am. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin akramakan.
Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi.
Akramakan, alhamdulillah.
Insha Allahu saboda yanayin lokaci a nan za mu dakata, ba wai don mun so ba. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda Magana Tilawa TV ta dingi zuwa gidan nan kenan insha Allahu.
Eh Allah. Insha Allah, to insha Allah muna tare.
Ana tilawa.
Albarka Annabi, Allah ya ƙara tararraki, ya ƙara buɗi, kuma ya ƙara barinmu da tsayawa akan tafarkin sunnan ma'aiki da kuma taimako ga addini da musulmi don albarka Annabi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To amin. Amin, amin malam.
Wannan kuma TV Allah ya ƙara ƙarfafarta, kuma hidima ce ta addinin Allah kuke ta yi, to Allah ya jiɓinci lamura saboda albarkacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin malam. Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin malam, mun gode.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka gaya muku, ba dan muna so ba, dan mu ne za mu tsaya da malam daga nan mu tai. To saboda lokaci, insha Allahu a nan za mu dakata. Ku biyo mu a wani shirin in Allah ya yarda wanda za mu kawo muku domin jin daɗin kallon ku da kuma faɗakuwa da abubuwan da malamai suke gaya mana domin a tsira a nan duniya, a tsira a lahira. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.